الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abu na farko, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko da dama a haɗuwa a wannan wuri mai albarka domin tattaunawa ta ilimi kan addini. To muna yi wa Allah godiya kan wannan dama da ya ba mu. Abu na biyu kuma, ina godiya ga shi malam ta yadda ya alkawarin cewa zai ziyarce ni kamar yadda muka zo kuma ya je. Hakan Allah ya saka masa da alkhairi hakan haka. Domin yana daga cikin godiya ga Allah, godiya ga alkhairin bayi na Allah. Shi yasa kamar yadda hadisi ya tabbata cikin littafin Al-Musnad, isnadi sahihi, da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Al-Adab al-Mufrad da Imam Bukhari, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ce la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Dukan wanda bai gode wa mutane kan ayyukansu na alkhairi, to zai wahala kuma ka same shi na godiya ga Allah cikakkiyar godiya. To abu na biyu, lokacin da muka zo na bujiro wasu masaloli wanda za mu tattauna da shi malam akan su, to kuma sai bani littafin al-muqaddima na farko da na biyu da kuma littafin Ihya'ul Aqidatul Islamiyyah Sahiha, akan cewa in je in duba su, domin duba su zai taimaka wajen fahimtar matashiyar magana da za a tattauna a kanta. Bayan mun rabu misalin kamar ƙarfe 8:30 na dare, sai malam yi min waya kan cewa abubuwan da nake gani cikin wani littafin akwai matsala a kansu, to sai in ware su, in yi so sai mu tattauna a kansu. In shi ne da daidai to ci gaba ne gare shi, in kuma shi ne da kuskure to ci gaba ne gare shi, imma dai ko ya karar ko a karar da shi. To na yi farin ciki da wannan magana kuma sannan na karɓe ta. Da na kama shi yasa na zo da ita muqaddima din ta farko da ta biyu da kuma littafin shi Ihya'ul Aqidatul Islamiyyah Sahiha. Abu na uku da nake so in yi magana akai wanda yake dab da na ƙarshe shine kan tattaunawa ta ilimi. Wannan shine abin da yake wajibi kan al'umma, domin muka duba rayuwa ta magabata za mu ga akan haka ta gudana, kuma sai mu ga an samu alkhairi masu tarin yawa a ciki, wanda sabaninka da mutum kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini, to wannan bai zama dalili na gaba ko na faɗa ko na rigima, sai dai zama na dalili na a tattauna domin a tantance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Yunus bin Abdul A'la bin Maisara As-Sadafi Abu Musa al-Misri, wanda yana daga cikin rijal na Imam Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah, yake cewa kamar yadda Ibn Asakir ya kawo cikin tarihu Madinat Dimashq da kuma Shamsuddin Zahabi rahimahullah, shi ma ya nakalto maganar cikin Siyaru A'lamin Nubala, juz'i na 10, shafi na ainihin 16, bugu na Yunus bin Abdul A'la bin Maisara Abu Musa al-Misri, wato malami na Imam Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah, wanda Zahabi shi ma ya nakalci magana cikin Siyaru A'lamin Nubala, juz'i na 10, bugu na Mu'assasatu Risala, shafi na 16. Ɓaci Ibn Asakir shi ma ya kawo ta cikin tarihu Madinat Dimashq, juz'i da 14. Yunus bin Abdul A'la rahimahullah yake cewa Ma ra'aitu aqala min al-Imam Shafi'i. Yace ban taba wanda yafi Imam Shafi'i cikar hankali ba, da hangen nesa da sanin ya kamata. Yake cewa nazartuhu yawman, wata rana na tattauna da shi kan wata mas'ala cikin mas'alolin addini, thumma faraqana, sannan daga baya sai muka rabu. Abin nufi kowa ya tafi kan abin da yake. Walqiyani fa akhadha bi yadi, daga baya kuma sai Imam Shafi'i ya gamu da ni, sai ya kama hannuna, wanda shi Yunus almajirin Imam Shafi'i ne. Thumma qala, sannan sai ya ce da ni, ya Aba Musa, ya kai Aba Musa, domin ita ce alkunya ta shi Yunus bin Abdul Ala bin Maisara as-Sadafi. Yace ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'alatin? Shin ba zai zama daidai ba mu zanto ƴan uwa a addinance ko da ba mu haɗu ba kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini? Yace to wannan magana da Imam Shafi'i ya gaya masa to tana nuni game da cikar hankali da sanin ya kamata na shi Imam Shafi'i. Shine Shamsuddin Zahabi rahimahullah a shafi na 17 cikin Siyaru A'lamin Nubala juz'i na 10 yake cewa wa hadha yadullu ala kamali aqli hadha al-imam wa fiqhi nafsihi. Yace wannan yana nuni akan cikar hankalin wannan shugaba Imam Shafi'i da kuma cikakkiyar fahimta da yake da ta addini. Yace wa ma zalan nuzara'u yakhtalifun. Yace ai abu ne dama wanda yake sananne, tsare kun juna a harkar ilimi ko malamai daman ba sa gushewa cikin saɓani, wannan ya saba wannan, wannan ya saba wannan. To da haka sai na ga Malam Abdul Jabbar, Allah saka mana alkhairi, ka yi tamsili da ita wannan hanya, ka buga babban misali akan haka, ta yadda ka ba mu dama muka zo za mu tattauna. Sannan abu na gaba, manufar tattaunawa shine nasiha. Idan aka ce nasiha ya ƙunshi bayyana abin da yake na gaskiya na daidai don abi, da bayyana abin da yake ba na daidai ba don a nisance shi. Ba wai manufa ce ta kore ko tozartawa ko wani abin da yake bai kama da haka, a'a, manufa ta isar da abin da yake daidai. Shi yasa Imam Shafi'i rahimahullah, Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, wanda an haife shi 150 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu kuma 204, wanda yana daga cikin rijal na Abu Dauda da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah bi dariqil wasida. Malami ne kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal cikin al-Musnad bi dariqil mubashir. Yake cewa kamar yadda Ar-Rabi' bin Sulaiman bin Abdul Jabbar al-Muradi Abu Muhammad al-Misri, wanda shi malami ne na al-Imam Abu Dauda da Imam An-Nasa'i da Imam Ibn Majah, kuma malamin malami Imam Tirmidhi ne. Yake cewa kamar yadda Zahabi ya nakalto cikin Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 10 shafi na 29 a wannan bugu na Masu Risala, yake cewa Shafi'i ya ce da ni, ma nazartu ahadan alal ghalaba illa alal haqqi indi. Yace ban taɓa tattaunawa da wani ba kawai dan irin jaye shi, jama'a su ce ai ya kada wani. Yace a'a, nakan tattaunawa da kowa akan abin da nake jin cewa gaskiya ne a wurina, domin kare wannan gaskiyar da rusa abin da yake ba na gaskiya ba. Haka Az-Za'farani shi ma faɗa, ɗaya ne daga cikin shi ma almajirin Imam Shafi'i, yake cewa Shafi'i ya ce ma nazartu ahadan illa ala nasihati, ban taɓa tattaunawa da wani ba sai kawai bisa isar da abin da yake na nasiha, domin a gudu a tsira gaba ɗaya. To a takeice wannan shine abin da nake so in ce. Mai yiwuwa kafin mu buɗe matsalolin shi ma mala akwai buƙatar yayi wasu bayanai insha Allah ta'ala. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن والاه.
واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. تالله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا، إنا إذا سيها بنا أتينا. وبعد، ‘yan uwa mahalarta, na mana maraba, musamman bakinmu masu girma waɗanda suka bi hanya wadda ita ce hanya wadda tafi dacewa, tafi cancanta, tafi kama da koyarwa irin ta ma'aiki da umarni na Alƙur'ani, a zauna a duba al'amura a tattauna. To a gaskiya ni ba wani takdimi da zan tsawaita, saboda a dama kusan kullum ni jawabi na kenan, a zauna a ɗauko matsaloli a duba, kuma zama na Allah kamar da malam ka tsawaita, ba batun cewa in galaba ko in ɗaukaka ko sani da'awa. A'a, mi gaskiya ina take, in fahimci ta ko a fahimtar da ni. To wannan dama ni abu ne da alhamdulillah ba sai na ta tsawaita shi ba, ina jin duk karatu na akwai shi a ciki. Kawai ni dan taujihin da zan yi shine kamar da malam ya faɗa, yadda rana ta farko da ya kira ni a waya ya ce lallai yana so ya samu mu zauna mu bi matsaloli mu tattauna. Na ce masa lallai ni ma ina buƙatar haka, saboda zai taimaka ya rage raba hankula, kuma mutane su fahimci addini a matsayin addini, ba a matsayin ƙungiyoyi ko jam'iyyun siyasa, kowa yana neman galaba don masalihu shakhsi kan rayuwar duniya. To kuma muka ci gaba da waya, a ƙarshe har Allah ya sa suka zo suka ziyarce ni, kuma ya nemi cewa wani haske zan bayar kan abin da za a tattauna. Ce to ai ni wanda aka zo wani, to shi wanda ya zo ba zai rasa wata hadafi ba dama. To da na ji maudu'an da ya ambata sai na ga duk na yi rubutu kansu, iyayen ma'aiki, maganar maulidi, maganar ɗage wando, maganar irin waɗannan dai, kusan duk na yi rubutu kai. Sai nake cewa to ga waɗannan littafai na tsitsinta, ina jin da muƙaddima ne ta ɗaya ta biyu da ya da yawon laƙida, a lokacin a samu Musa ne babu. To na ba malamin da shawarar cewa ya duba kuma ya ja layi, ya fitar da jadawali mawdu'an da yake ganin akwai buƙatar mu tattauna, ya ja musu layi. To alhamdulillah, a malamin na ga gashi mauhub jiddan, dan a cikin kwana ɗaya ya bugo gama ya sauke duk littafin. Ya ga wannan mauhiba ce wadda take tastahiqqu an tuhayya. Alhamdulillah yanzu gashi, haka ba zan tsawaita mu cinye lokaci ba, ni abinda nake so kawai mu sa Allah. Shi yasa na so dama in kira tun farko, duk me waye kashe, do Allah do annabi, duk me waye kashe. A kawai zan mai da abun magana gun malam. Abinda nake roƙon malam ya fito min da mawdu'an da ya ware za mu tattauna, da wujihatu nazar nasa, da islahat ɗin da yake gani, da hujjaj da ya dogara da su, da in samu damar dubawa. In sun rajjaha guna cikin alfahari zan karɓa, in kuma nawa ne suka rajjaha to ina fatan shi ma malamin zai iya shaja'a irin tawa wajen karɓar.
To alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To ala shiga bata malam, kafin mu ci gaba da magana akwai buƙatar iyakance lokaci ne ta fuskar kowanne ko kuma za a bar abin abu ne?
Abinda malamin nake so ya fahimta, ai ni da yake kusan din na faɗi adilla, bayanai na duk sun gabata. Kawai yanzu ai malam fage naka ne, ka su kwane shi kawai, kai ta faɗar niƙat, ga biro a hannuna ina ɗauka.
Sai sadda ka gama bin niƙaɗin da kake ganin za mu tattauna, sai a damun da abin magana.
To jazakumullahu khairan. To abu na farko dai wanda za mu duba shine makoma ta fuskar dalili ga kowane musulmi.
Da wani littafin za a fara?
Shi na fitar da masalolin ne. Yanzu in na gama na'am.
Ya zama bu littafi littafi ta ka karanta na
haka na'am.
Misali mu fara da shi na farkon.
Na'am.
Ihya'ul Aqida.
Na'am.
Ko inda ka ke da ta'aqibi kansu.
Na'am.
Sannan mu dawo kan mujallad.
Zai zo baya daman in na gama wannan bayanin da nake so in yawa. Makoma ga kowane musulmi daman ta fuskar dalili shine littafin Allah da abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda na san malai na tare da ni akan haka 100%. Baka da ikon halatta kaza ko haramtawa sai in daga nassi daga Allah ko daga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda Imam Shafi'i Abu Abdullah rahimahullah yake faɗa cikin littafinsa Ar-Risala, shafi na 16, bugu na Darul Wafa, yake cewa laysa li ahadin abadan an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihati al-ilm, wa jihatu al-ilmi al-khabaru fil kitabi aw as-sunnah aw al-ijma' aw al-qiyas. Wato babu wani mutum ɗaya cikin mutane har abada ba zai yi ba an yi kula fi shay'in ya ce abu kaza haramun ne ko halal ne, dole sai in daga nassi daga littafin Allah ko da nassi daga abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ko kuma ijma'i ko kuma kyakkyawan kiyasi wanda yake mu'tabar abin lura da shi wajen malamai. To na duba waɗannan littafai gaba ɗaya kuma na tsinci ababe masu tarin yawa. Saboda haka a gurguje zan bayyana mas'alolin ɗaya bayan ɗaya, kuma nakan so kowace mas'ala mu tattauna ta, in mun gama ta sannan sai a shiga mas'ala ta gaba, wanda wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske, tunda alaƙa ta da malam ko zaman bana fatan ya kare a yau. Musamman ina gani mas'alolin da na iya tsinta, ina gani na tattauna mas'ala 117 wanda nake so mu tattauna a kai. To ina ganin zai mana kyau ƙwarai da gaske kowace mas'ala in na bujuro ta da nakarin da nake da shi kan mas'alar, to mu gama tattauna ta sannan kuma sai mu shiga mas'ala ta gaba. Abu malam ina zo. Sannan abu na gaba an shiga bata malam, ta iya yi wa iya samun sabanin fahimta ta ɓangaren shi nassi imma alqur'ani ko tabbataccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To me za mu ɗauka a matsayin faisal kan haka wajen makoma? Shin za mu koma zuwa ga fahimtar magabata kan wannan nassin na wannan nassi na aya ko na hadisi, ko kuma a'a kowanne mu ko zai tsaya kan abin da ya fahimta? To ina son san matsayin mala akan wannan. Jazakumullahu khairan.
To game da kawo mas'ala take in ba da amsa ko in faɗi matsayina, to ina ga mala ai da kanka yanzu ka faɗa halatta wadda haramta ba tawa bace.
Gaskiya ne.
Yanzu kai ma ina jin ba daga gunka bane, bahasi kai ka samu za kuma ka gabatar. In ya zama take yanzu ni zan ce ga daidai ga kuskure, to matsala ta zama tilka'iyya. Kamata in je hujjaji naka, in wacce take buƙata in taƙiƙinta ce, in yi taƙiƙinta kana in ardin ni abin da na samu littattafai. In wacce kuma a bayyana take za a iya yin ta yanzu a gama, a yi ta yanzu a gama. To game da wannan kina, game da cewa aya ta faɗa an saba a fahimta ko hadisi an saba da fahimta, wannan ya rabu gida uku. Akwai saɓani a gun tafsiri tsakanin aya da aya, dan ayoyi suna fassara shashi. Akan samu aya ɗaya ta samu fassara daban-daban ƙarƙashin wasu ayoyi. Akan sami mabambantan fassarori daga hadisai.
Sunan kuma a ɗabaka ta ƙarshe daga malumma, sahabbai, tabi'ai zuwa ƙasa. To idan magana ta zama ta ayoyi ce, akwai yadda za a yi. In ta hadisai ce, akwai yadda za a yi. In ta malamai ce, ita ma akwai yadda za a yi. Sai yadda siyakin ya zo. A yanzu ba zan iya sani sai an kawo. Insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To duba ga yanayi na lokaci, kai tsaye za mu shiga cikin mas'alolin da nake so mu tattauna da malam akai. Mas'ala ta farko ita ce mas'ala kan batun asar na Abdullah bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda malam ya faɗi wasu abubuwa guda uku a kansa a taƙaice. Abu na farko ya ce firyatun ala bin Mas'udin, kagar ƙarya da aka yi ga Abdullah bin Mas'ud. Abu na biyu, wajen bayyana fuskar rashin tabbatuwar shi wannan asarin, ya ce saboda akwai Amru bin Yahya bin Amri bin Salimat al-Hamdani, mala ya ce muttafaqun ala da'afihi. Wannan an haɗu akan rauninsa. Ina ganin Juz'i na farko.
Ina nawa a littafi? Shafi na nawa?
Ina ganin zama shafi ko na 272 ko wani abin da yake mai kama da haka. Zan iya buɗe shi ma.
Maganar carbi. Maganar carbi ce a nan.
Yawwa, shafi na 240. Shafi na 240. To, abu na biyu kenan, abu na uku.
Shi, wace ce magana? Firiya.
Firiya ba, shafi na firyatun ala bin Mas'udin.
Shafi na?
Na 240.
Juz'i na ɗaya kuma?
Juz'i na ɗaya ba, ware kuwa.
To ni dai na 240, firiya 238.
Da 38 ne ko? To 38 haka. Zuwa da 40 ko da uku ne ma masala ware.
Shi dai nukudar da zamu Wadda za
Haka yauwa. Yau shine. Ita ce masala wanda ka buɗe ai kan asarin.
To maganar da ake faɗa.
Yau ina Yau ina so in kai abubuwan da ka faɗa ne kai.
Amr ibn Yahya.
Wanda su suka baka damar cewa firiya ce. Sannan sun yi bayani na akai.
Gashi nan, gashi nan. Gashi nan.
Yau mala ya ganta ko? Yawwa. Abu na farko mala ce kagar ƙarya da ake kan Abdullah bin Mas'ud. Abu na biyu yace shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salamat al-Hamdani muttafaqun ala da'afihi. Sannan a can gaba sai mala yace ma sahha walan, ma'ana bai tabbata ba kuma walan, abin nufi ba zai tabbata ba. A dai wannan tsakankanin shafuna. Bare kuwa.
Raga ta malam, na ga yadda zamu kauce abin ko kai amfani da littafin.
Haka.
Domin in samu taƙiƙi.
To ainihin abin da nake tunani mala, wannan da yake na ga cewa littafin ka ne. Ina gani duk abin da na faɗa kawai.
Littafi na ne, amma gashi muna ta samun akasin.
Haka.
Shafi 240.
To ai kaga da yanzu a amfani da littafin duk zai mana sauƙi. Mu dinga da ka samu akasi.
To na'am.
Ya zama ni magana da na faɗa daban wanda ake daban.
Haka.
Kaga zai jawo mana rashin fahimta.
Kore kuwa. To waɗannan ababen guda uku da na faɗa mala ya tabbatar da su a ciki. Batun firiya. An kaga wa Ibn Mas'udin ƙarya. Yawwa. Sannan abu na biyu kuma cewa shi Amr bin Yahya muttafaqun ala da'afihi. An haɗu akan rauninsa. Shi ma mala ya faɗi wannan. Sannan abu na uku ya ce ma sahha walan yasiha.
Ita kuma ina take?
Ina gani in ka tafi
Gashi nan, ثالثا قد ضم عليهم ابن مسعود لو صح.
142.
ثالثا.
قد ضم عليهم ابن مسعود لو صح ولن قراءتهم للقرآن دل هذا على أمره.
Yau walan. Walan. To abubuwan da na ambata mala ya gansu ko?
Na gansu.
To alhamdulillah. To abu na farko ita ce kan wannan asari Ya tabbata zuwa ga Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Ya tabbata. Har ma na ga mala a lokacin ko ya ɗan yi istidraki ne ga Sheikhul Albani rahimahullah kan wata majalla da yi magana kan shi wannan asari.
Mu taƙaice mu tafi ina ne tabbata.
To ala yawa.
Samu yin taki.
To To abin da ya tabbata shine shi Amru bin Yahaya bin Amri bin Salimat al-Hamdani, mala ya ce muttafaqun ala.
A ina ne tabbata? Wannan Salimata ne ko Salamata?
Eh, duk suna faɗa.
Tana da fuska.
Kore ko, eh, duk suna faɗa.
Akwai al-Mughni.
To ma'anam sai mala ya bada maraji wanda za a koma. Ya ambaci al-Mughni fi du'afa na shi Zahabi, kuma ya ambaci Mizanul Itidal fi Naqd Rijal na shi Zahabi, ya ambaci Lisanul Mizan, ya ambaci Kitabu Du'afa na Ibn Hibban rahmatullahi alaihim. To wannan maraji da malam ya ambata a matsayin su ne makoma don tabbatar da maganarsa cewa shi Amr bin Yahaya an haɗu akan rauninsa. To idan mutum ya koma sai ya ga abin saɓanin haka. Zahabi bai ambaci cewa an haɗu akan rauninsa ba. Haka Ibn Hajar ne Asqalani, haka Muhammad ibn Hibban Abu Hatim al-Busti rahimahullah ko al-Busti. Ƙarshe magana ce ta Yahaya bin Ma'in Abu Zakariya rahimahullah, yake cewa laisa hadithuhu bi shay. To wannan maganar akan ta suka gina hukunci kan cewa batun shi Amru bin Yahaya bin Amr bin Salimat al-Hamdani mai rauni ne. To ita kuma wannan magana da Yahaya bin Ma'in Abu Zakariya yayi, wanda yana daga cikin rijal na as-sitta bi tariq al-wasita. Ibn Abi Abu Ahmad Abdullah ibn Abi ya kawo ta da isnadin sa cikin littafinsa Al-Kamil fi Du'afa Rijal zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya ibn Abi, Al-Kamil fi Du'afa Rijal, zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya kan cewa ya ce hadithuhu laysa bi shay. To ita wannan magana ta shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya rahimahullah ta biyo ta hanyar Ahmad bin Abi Yahya Abubakar al-Baghdadi, ta hanyar isnadin ta kansa ya biyo zuwa ga shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya. Isnadin ita wannan magana ta Yahya wajen mutum raunana shi Amr bin Yahya bin Amri. To shi kuma Ahmad bin shi Ahmad bin Abi Yahya Abubakar al-Baghdadi, Ibrahim bin Urma, in ma ya koma cikin Mizanul Itidal fi Naqd Rijal harful alif, da kuma shi al-Mughni fi Du'afa'ir Rijal, da kuma Lisanul Mizan na shi Ibn Hajar al-Asqalani, zai ga yayin da suka zo tarjamarsa sun kama gana Ibrahim bin Urma ya ce kazzabun ne. Shi Ahmad bin Abi Yahya ya ce kazzabun ne. Wanda idan ma ya koma muqaddima ta Mizanul Itidal fi Naqd Rijal, zai ga Zahabi ya ce wa arda ibaratil jarh dajjalun kazzabun. Mafi munin mataki daga cikin matakan raunanawa a ce maka kazzabun dajjalun. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, al-Imam Ibn Abi Hatim Abdurrahman bin Muhammad bin Idris al-Hanzali ya kawo cikin littafinsa Kitabul Jarh wa Ta'dil da isnadinsa har zuwa mahaifinsa, har zuwa shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya Ibn Abi Hatim, Abdurrahman bin Muhammad bin Idris ibn Abi Hatim cikin Kitabul Jarh wa Ta'dil, kan cewa shi Yahya bin Ma'in Abu Zakariya ya ce Amr bin Yahya bin Amr bin Salima al-Hamdani thiqatun ne. A cikin Kitabul Jarh wa Ta'dil ya ce thiqa ne, mutum ne wanda yake thiqa.
Bacin cewa kuma wacce magana tasa bata tabbata ba, domin ta wata hanyar Ahmad bin Abi Yahya. Sannan kuma haka Abu Hatim Muhammad bin Hibban al-Busti ya ambace shi a Kitabu Thiqat nasa. To wannan a takeice.
Wanne ne ambace shi?
Ibn Hibban a Kitabu Thiqat ya ambace shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salima al-Hamdani.
Na'am, je.
Yawa. To a takeice wannan shine abin da zan ce, abin da malai faɗa kuma sai in ɗora ragowar bayani akai.
Ai alƙatu malam kora za ka yi.
Na'am.
Ai abin da na faɗa ma kai da bakinka ka faɗa.
Na'am.
Mas'ala ai ba tawa bace.
Haka.
Ba taka bace.
Na'am.
Ta haƙiƙi ce.
Haka.
Yanzu ga maraji'un na ɗauka.
Na'am.
Zuwa ƙarshe.
Na'am.
In lokaci ya yi.
Na'am.
Wanda zan iya duba duk wannan tafin.
Haka nake so kuma.
In lokaci bai mu ƙara.
Na'am.
Amma dai za a ci gaba da ardin.
Na'am.
Yanzu muna cikin mas'ala ta ɗaya.
Haka ta ɗaya. Haka. To amma na so a ce na ba shi mamalan dama. Mai yiwa ko akwai fuskan nakadi kan wannan bayanan nawa.
Sai abin da ya tabbata.
Haka, na'am.
Ba da gani ba.
Haka.
In abin da ka faɗan nan ya tabbata.
Haka yake ko ya tabbata.
Tabbatar da.
Na'am.
Ya tabbata.
Na'am.
In na samu akasinsa sai ni ko in bayani.
Na'am.
In faɗi nawa dalilan.
Na'am.
A wa ni zan ba.
Na'am.
Tafai.
Haka.
Haka mun wuce zuwa nukuta ta gaba.
Yawa, kamar yadda kuma ni ma bayanan nawa kaga ba ni ba ne. Manganin malamai ne.
To yanzu Allah ga ta malam.
Na'am.
Ta yaya daga ba da labari?
Na'am.
Zan gina addini.
Haka. Na'am. Na'am.
Yawwa, za ka yanzu abun yi shi ne mu tafi zuwa ga masailun nan guda 100.
To amma abin da amma abin da nake
Tunda ne da na faɗa, ai kaga na faɗi maraji'u.
Eh, haka ne, gaskiya ne. To amma abin da nake, na'am, Allah shiga wata malan, afwan. Abin da nake buƙata gare ka wanda shi zai ba mu damar tattauna ta mu ta yi kyau kuma tafi daidai. Kamar yadda a ɗazu na maka waya cewa shin za mu iya zuwa da wasu maraji'u ne? Ko da yake wajenka akwai littafi kace akwai takardu duk wanda ake buƙata za a iya samu.
Ai yanzu ba a kai gaba rigimar Yanzu muna son mu ji arziki.
Haka, na'am, eh. Na'am. To shine nake Yawa, shine yawa, shine nake buƙata.
Naka. Kun mu zo ga Tantancewa ne za mu buƙaci waɗannan maraji'a. Ba a zo kansu ba.
To ai abin da nake so mala ya gane, in muka tafi yanzu ba mu tattauna wannan mas'alar ba?
A ba tauna ta. Kai dai ardin hujja.
Na yi ardi.
Ni kuma zan duba.
To ai shine nake so mala din ya duba a yanzu nan take.
A'a, ai ba zai yi ba. Malam kai haka ne ma baka littafi ne.
Haka.
Ka tafi. Ka ce har Sokoto ka ji, ka zauna, kai bahasinka, ka shirya ka zo. Addini ba wasa ba ne. Yanzu kawai a zaune a nan, a ce a nan zan bahasi, in ba da amsa. To ai addini ya zama wasa. Ko me zan faɗa, ai dole dai in ce ga gundi yake. Amma yanzu kawai a ce take an yi magana, take in tashi yanzu in kama, to yaushe ma za mu gama? Ni dai aga yanzu da abin da za ka faɗa naka nake kwafa, ni ga nawa duk.
Haka. Na'am, gaskiya ne, kuma yana hannuna. Haka ne. Haka ne.
Ka ban naka kai ma. In kwafa, da ma so samu ne da na baka a rubuce.
Na'am.
Kamata a ci malam kai ta hakikin mas'alar.
Na'am.
Ka zo min da ita. Ka bijirar ka bani kwafi. Kaga zai zama a sauƙaƙe. In ta haƙiƙi daga baya mun kuma mu sake sa rana da zan ma'ardin abin da ni ko na bincike tabbata. Abin da ka faɗa haka ne bisa ta haƙiƙi ko ba. Saka sai mu je mas'ala ta biyu.
To malai na gani ita wannan tafi zama daidai kenan.
Ai ba ta ita ce wajibi.
To.
In dai ba Kala Kato za a yi ba.
A mutum Kala Kato kuma ai.
Yana in dai ta hujja za a yi.
Na'am.
Kamata ya duba littafin.
Na'am.
In samu haƙiƙa.
Na'am.
Sannan ba da amsa.
To alhamdulillah. To abu na gaba wanda yake da alaka da wannan wanda na ɗauke su a matsayin mas'ala ɗaya ce.
To na.
Wajen ƙoƙarin rushe ita wannan kissa ta shi Abdullah bin Mas'ud. Sai malai kawo wani asari har yanzu nasa.
A wani gunni?
Dare shi ne wannan shafin ne.
Na.
Eh.
Wanne?
240.
Kissa ta shi Abdullah bin Mas'ud.
Wacce kenan?
Karkashin wannan shafin ka kawo ta.
Ya take?
Yawa gata.
240.
Yawa. A kitabu Zuhud na al-Imam Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Cewa
rabi'an ba.
Wajen ƙoƙarin mai da raddi ga wanda suke raye cewa Abdullah bin Mas'ud yana hana zikiri. To sai kawo ita wannan kissa cewa ga abin da Abi Wa'il ya faɗa, Shaqiq bin Salama, cewa Abdullah bin Mas'ud bai taɓa zama a wani wajen zama ba face sai ya ambaci Allah. Ka ce wannan to yana ƙara rushe ita waccan magana da aka ce shi Abdullah bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais al-Ash'ari ya zo ya bashi labarin cewa ga wasu gungun mutane sun yi da'ira, wani na cewa ku yi kabbara 100, ku yi hailala 100, ku yi kaza 100, ya ji ya musu inkari akan haka. Malam ya ambaci shashi na isnadin shi wannan asari na Abdullah bin Mas'ud. To a wannan asari yana da matsala shi ma. Matsalarsa ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, ya biyo ta hanyar Amir bin Shaqiq. Amir bin Shaqiq, wanda shi Amir bin Shaqiq rahimahullah yana daga cikin rijal na al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah, wanda Abu Hatim ar-Razi ya rawana shi. Haka ya raunana shi in ka duba Tahzibut Tahzib za ga wannan magana na Ibn Hajar ne Asqalani, harful aini. Amir Abu Hatim ar-Razi.
ne za a fashi?
Abu na farko
cikin jarh nasu.
Ba zan iya tunowa ba, amma da Ibn Hajarin ya nakalto ta cikin Tahzibut Tahzib, kuma wanda na ga mara yana kafa hujja da littafin.
A ƙwarai na yadda.
Yau wato alhamdulillah.
Abinda na sani shi Abu Hatim baya buƙatar nakali.
Haka.
Tunda yana cikin
To amma abinda malam ya sani ne Ibn Hajarin yakan nakalto me maganganunsa cikin Tahzibut Tahzib. Kamar yadda Al-Mizzi shi ma yakan kawo maganganunsa cikin me Tahdhibul Kamal.
Yakan kawo.
Ko ba haka ba?
Ihtiyadan da zaman a same ta cikin
aljar.
Tunda yana da shi. Amma babu wani abu, wannan duk mai sauƙi ne.
Ai samu wata cikin Tahzibut Tahzib, wannan yana nuna mai samu wata cikin mai Kitabul Jarh wa Ta'dil.
Ana da yaƙinin haka.
Eh, ina da yaƙini akan haka.
To, ba laifi, zan tabbata.
Sannan abu na biyu, shi kansa Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, wanda malam ya dogara da shi wajen rauna shi wancan asarin na Abdullah bin Mas'ud, to shi ma ya rauna shi Amir bin Shaqiq.
A ina ne?
Cikin da Tahzibut Tahzib.
Da haka mutum biyu sun rauna shi.
Sun rauna shi.
Abu Hatim.
Yau da Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, wanda ka kafa hujja da magana su wajen rauna shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salim al-Hamdani. Sana al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani sai tattara maganar su cikin Taqrib ta, sai ce layyinul hadis.
Ya tattara maganar su.
Yace layyinul hadis, ya kama magana a taƙaice fuskar mai hukunci. Yace layyinul hadis. Tunda shi Taqrib kaga asali ne me na Tahzibut Tahzib. Dan haka nan sai ce layyinul hadis. Ma'ana mai rauni ta ɓangaren hadisi. Saboda ragowar 'yan uwa suna fahimtar yaren da muke magana da shi. Mallam yana biye da ni?
Layyinul hadis. Na'am, wannan abin da duk zamu taki.
To alhamdulillah.
Eh, yanzu dai alga ta malam.
Na'am.
Nayi arzin nawa kawai ka ci gaba.
Haka to alhamdulillah.
Eh, ka saki in garman ka kawai dan lokacin.
Alhamdulillah. Sannan abu na gaba.
Na'am.
Shi Amir bin Shaqiq ya karɓo shi wannan asali zuwa ga Al-Mas'udi, kamar yadda malam ya kawo isnadin. Al-Mas'udi shine Abdurrahman bin Abdullah bin Utbata bin Abdullah bin Mas'udin, wanda yana daga cikin rijal na Abu Dauda, Tirmidhi na Ibn Majah. Al-aslu fihi annahu thiqa, sai dai ya sami ikhtilati, a ƙarshen rayuwarsa. Dan haka al-Imam Abu Hatim Muhammad bin Hibban al-Busti a Kitab al-Majruhin nasa yake cewa shi al-Mas'udi ikhtalata hadithuhu wa lam yatamayyaz fastahaqqa at-tarka.
Saboda haka ya cancanta ma a bar rawaito hadisin saboda wani ikhtilafin da ya samu a ƙarshen rayuwarsa. Sannan haka Yaqub bin Shayba shi ma faɗa, haka Ibn Numayr ya faɗa, haka Ibn Ammar ya faɗa, haka Ibn Sa'adin a kitabut Tabaqat yayin da ya tarjamarsa, haka Ali bin Abdullah bin Ja'far al-Madini rahmatullahi alaihi shi ma abin da ya faɗa kenan. Waɗannan maganganu gaba ɗaya al-Mizzi ya kawo su cikin Tahdhibul Kamal, haka kuma Ibn Hajar al-Asqalani cikin littafinsa Tahzibut Tahzib. To a ƙarshe sai Ibn Ammar
Da wannan littafin ne na gaba?
Tahzibut Tahzib.
Tahzibut Tahzib, yau sai Tahdhibul Kamal na al-Mizzi. To ƙarshe sai Ibn Ammar, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi rahimahullah, Allah cikin shi da rahama.
Amma wala annan duk da ni ban zo ga ta'kidi ba.
Na'am.
Game da Mas'udi.
Na'am.
Basu ittifaqi kan wannan lafazi na kamar sai akan hadisin da ya rawaitar a Kufa.
Na'am. Ai akan hanya nake mala.
To aka tafi kan Ibn Ammar.
A Ibn Ammar magana bayan su nake kawo ai. To ai ka gani haka nake so ai. Abin da nake buƙata kenan, in dai magana sai kai taqibi.
A'a, taqibi ba.
Abin zai fito a fili, ƙwarai kuwa. Yawwa. To sannan mala ya ce hadisin sa wanda ya rawaita a Kufa. To kaga wannan magana da kai anan ta sabawa magana shi Yahya bin Ma'in da kuma Ali bin Abdullah al-Madini, wannan ko kuma cikin Tahdhib at-Tahzib wajen tarjuma sa za ga ya kawo. Su kuma sun ce hadisin da ya rawaito a Kufa, ma'ana wanda aka rawaito a gare shi lokacin da yake Kufa, to wannan shine karbabbe.
Ba dai batun Kufa bane da
Ƙwarai kuwa.
Ina ne inda ya zauna?
Na'am.
Fi sittinati min umri.
Na'am.
Wanne ne inda ya zauna fi sittinati min umri? Kufa ko Basra?
Mutum wanda yake ayi naqal. Na'am.
Wannan matsala ce mai sauƙi.
Na'am.
Lokaci na da tsada.
Na'am.
Wannan matsala za mu warware ta da gudu.
Na'am.
Akwai hadisin Kufa, akwai na Basra na Mas'udi.
Haka na'am.
Karɓar na wannan gari ba a karɓar na wannan masauki.
Na'am.
Na musan mu tafi kan ummahatul masail.
Na'am.
Matsala 100 kace mana.
Da 14.
Kuma kana cewa matsala na 100 ma fatan ka mu tauna su biyu.
A ban ga maka haka ba. Ban faɗa haka ba.
Da ta'dili matsala ce basita.
Ban faɗa haka ba.
In dai ga maraji. Wannan abu ne wanda ya kamata mu sassarfa a kansa don mu tafi kan haka.
To abu na gaba shi al-Mas'udi ga iklan da ya samu a rayuwarsa. Shi yasa al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqrib at-Tahzib yake cewa dabituhu, ma'ana kiyayyar magana kan shi batun ikhtilati da shi al-Mas'udi shine man sami'a minhu bi Baghdad fa sama'uhu da'if. Dukkan wanda ya ji hadisi daga wurinsa a Baghdad, to na hadisin ana kida shi a matsayin hadisi wanda yake mai rauni saboda a lokacin ya sami ikhtilati shi al-Mas'udi. Abu na gaba sannan kuma shi Amir bin Shaqi wanda muke magana akan sa, wanda ya rawaito shi wannan asali zuwa ga al-Mas'udi, kaga kofiyun ne. Kofiyun ne shi. Kuma a maganar malam shi ma ya tabbatar da haka.
Ce aka sika faɗa.
A
kace na Kufa shine sai.
Abin da yake to ai akan maganar ka. Akan maganar ka da gida ba hukunci.
Bisa takadiri in ce kufi ne bisa takadirin ka.
Haka.
Ka kai yanzu hujja kake ba kanka.
Na'am eh. A to ai bi ma'ana a maganar da ka faɗa.
Alga ta malam.
Na'am.
Rubutun nan da nayi shi.
Haka.
Yau ya shiga shekara 60.
Na'am.
Har ka kai kun daga labararin ka taso ka gan bahasi kan Mas'udi wata awa 3.
Allah ya tabaraka.
Kuma na magana shekara 3. Kuma yanzu na ɗauki maraji'u na magana.
haka Na'am na'am.
Zan ta haƙiƙi kuma za mu zauna da kai.
Na'am.
Saboda haka wannan matsala ce mai sauƙi, na fi ganin mu tafi da sauri.
To
mu gama da magana isnadi.
Ana shiga mata malam, babban abin da nake buƙata wanda zai bada amfani. Saboda ragowar ƴan uwa da suke tare da mu. Duk matsalar da muka ɗauka muka tattauna akan ta ayi tahlilin ta a lokacin. Ina gani wannan zai mana kyau malam. Tunda maraji wannan malam akwai su.
In ka faɗa haka.
Na'am.
Kamar ina ga kana kin ka tafi in ba a kan magana. Ni ina ganin idan na yadda da maganar da ne kowa san abin cika ta.
Na'am.
Ka ban haƙƙi.
Na'am.
Na in binciki maraji'un nan na ka faɗa.
Na'am.
Musara na cikin gobe.
Na'am.
Ni kuma a dawo a jinawa bahasin.
Na'am.
Yanzu naka bahasin a tsanaki ka zauna bawan malam kai tantance duk matsalolin nan. Kuma yanzu a ce ni a yanzu zan tashi in yi. A ina ganin wannan ba ɗauko tsari. Ai baka nai da na miƙa mana littafin na ce tafi duba.
Na'am.
Duk ga kundin maganganun nan.
Na'am.
Da ƴanci.
Na'am.
Ya ce abin da ka bi ma baka yi bahasi.
Na'am.
Ka sanar da ni.
Na'am.
Ke kuma yanzu ka zo da naka ce a yanzu za ka yi. Ni kuma na wadda na baka na ce tafi ka bincika. To kai ma ka ban naka. Wadda za ta yi wadiha ce, amma wannan sunayen mazaje da ganganu kansu wannan she'u la yuqal a ce mutum yana zaune da shi aka kamar Fatiha ba zai yiwu ba. Kai ma wata kilan sanda na baka na ce kai wannan jawabin ba zai yiwu ba, sai da kaje kai wannan bahasi ka zo yanzu kake wannan bahasi. Saboda na baka bahasi na, kuma yanzu abubuwan da ka ciro.
Na'am.
Kan mu cinye lokaci algata ba.
Na'am.
Matsala 100 kace a ta biyu muke.
Haka.
In dai abin nan da aka faɗa haka yake.
Haka yake insha Allah. Na'am.
Wallahi tallahi na bincika maganganun nan na samu haka suke.
Za a same su haka insha Allah. Na'am.
Matsala ta ɗaya ce kawai in na samu da wani abu zan ce ga wani abu.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda mu ƙara da gaba da sauƙi. Matsala ɗaya ce har yanzu maganar wa zikiri ce, hadisin Ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud haka.
Da maganar carbi.
Ba zo kanta ba, ita ma matsala ce wannan mai zaman kanta.
Ai shi Albani ya amfani da hadisin gom ya amfani da shi a duk biyu.
haka To amma abin da shi Albani ya yi amfani da shi ai ba lallai ba ne zan to ni kuma abin da yake shi nake kai.
Amma Zuwa ne waradi.
na'am. Na'am. Mara Albani kai waradi rahimahullah.
Ni shi na sani. Yanzu taka ta zo. Amma ni yanda Albani yake magana kafin matsala ta dawo kan Malam Alƙasim.
Haka ne. To liman za ka yi magana? To malai ba dama?
A'a, wallahi al'amuri ilaikum.
Na'am, to bismillah. Insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai Allah baka lafiya. Yau mun yi wannan zama muna 9 ga wata.
A to alga ta malam gaskiya Allah wannan ya zama kharijin. A ta dorawa za ka yi.
To To ba laifi.
shiga karatu.
To ba laifi. Ba laifi. Ni ina ganin tunda dai ba a yi wata muƙaddima ba, wani za a samu wani dabiti da za a tsaya a kai. Ni ina ganin shi malam shi ya rubuta littafi. Kuma masalolin da muka zo zuwa mu na farko aka bujuro da su. Malam ya ce a'a, shi abin da yake gani a karanta abin da yake cikin littafi. Ina ganin ba malam Alƙasim ne ya fara bincike a kai ba, malam ne ya fara bincike a kai. Da haka shi malam Alƙasim yake inkarin wannan. To kaga yanzu shi malam Alƙasim baya buƙata a ce kuma malam ya ce a je a dawo kuma sannan Ina ban karasa akram kallah, afwan ban karasa ba.
sai nake tambaya.
Sannan lokacin da ni ne wa malam Alƙasim waya nake cewa ya kamata mu zo da maraje tunda akwai motoci alhamdulillah. Sai ce a'a, zai bari ya ma waya ya je. Sai ce ai ka ce akwai dukkan maraje insha Allah ana fatan za a samu.
Yanzu idan yana son maraje ne ya nuna min wannan magana. Wanda ya bahasi ya fitar da ita duk littafin da ya faɗa yanzu zan je.
Yawwa.
Amma ni yanzu ai ba ƙoƙari na in tabbata maganarsa akwai ta ko babu ita ba ne rigima. Ina wa bahasin kan gaskatatta. Domin yanzu maganar shi da kansa abin da ya faɗa yanzu idan ya taƙaice an ce Tahzibul Kamal. Dan Tahzibul Kamal ne umdarsa. Kamal ɗin nan wani littafi ne Kamal? Ni na da Kamal ɗin, wanne ne Kamal?
Na Abdul Ghani bin Abdul Wahid bin Ali.
Ibn Makula. Yana nan.
Al-Ikmal.
Wani al-Ikmal ne.
To shi Kamal ɗin da ai Ikmal ɗin daga Ikmal ɗin aka shine asalin sa.
To amma shi ko min
asalarsa Ibn Makula.
To shi mun duba kaga al-Kamal na Abdul Ghani ya ambata shi ya nuni zuwa
shi Abdul Ghani. Me ya mustanbadin Duka wannan jarhin da
A Ibn Makwatin da ya gabace shi dama shine ai. Bare kuwa eh.
Kaga yanzu
Tunda ya gabace shi ai shine.
To shine Yanzu ka kawo maganan nan ce.
Bare kuwa.
Ka kawo min ita ce daga mustanka. Ni kuma ina son daga majara. Wataƙila yanzu zan faɗaɗa ta, ka faɗi marja'i uku huɗu, wataƙila kawo 20 ko 30.
Ni ma akwai damar wannan shiga.
To me zai ba mu wannan damar? Bahasi. Dubi kowace mas'ala kuma tantance nukuda ɗaya cancanci shekara. Saboda aljanna muke nema. Kuma za a nemi aljanna da irin wannan digirgiran. Kawai yanzu a zauna kaya kaya mu watse ko in ce kun ɓata ku ce na ɓata, sai an ta haƙiƙi. Jama'a, ni wallahi a gani na mas'alar nan sai dai adamun afuwa, ina da murani, na sha magungunan ta suna ɗauke suna ɗashi ya yawo. Ni a gani na in dai abin da zan bahasin nan ba ni zan rubuta a littafin ba. Malam Kasim bai da matsala da ni. Gaban shekara 1000 ramin ƙarya ƙurarre ne. Ya je ya yi bahasinsa ya kawo, ni kuma zan yi nawa. To me na ai ta wannan tsallan baɗaken akan cewa ba za a yi bijirar da kamar ba a san in san su kenan, ana son su zama a rufe, kamar an fito mun da su, ni da na ba da na ai ban ji tsoron a duba su ba daga farkon su har ƙarshe. Kuma bai dace a ji tsoron ni a bani waɗanda aka akirce ni da su ba. Ta hanyar da zan san gaskiyar Malam Kasim sai ta bahasi. Bahasin nan kuma littafan nan in za mu zo zuwa na gaba kowa ya zo da nasa ma, don a kauce wa matsalar ko ɗabi'i ko dassi ko hazfi ko wani abu irin na kuskuren matba'a. Kowa ya zo da nasa, mu baje, kowa ya taƙiƙin maganganunsa, a duba abin da ya tabbata a tsaya.
Shi yasa Allah shiga ta bani hanyar da so mu bi ta, duk maganar da ya dai sai a ɗauko murji ina abu ya duba shi.
A wannan ba ka'ida ba ce.
To me yasa ba ka'ida ba ce?
Saboda yana da kyau in fafi ta yadda nake buƙata da bincike. Yanzu kamar idan iya abin da ka faɗa zan duba, kai ne yanzu kai ne kenan kai mun bahasi.
A'a, abin da nake buƙatar shiga ta malam.
Yanzu misali, yanzu misali, ka ce Amiru ɗan Shaqiqu da'ifi ne.
ina zama Na'am.
Abu Hatim ya da'afa shi.
Na'am.
A ka ce ɗinda ni da yanzu agun ka naji.
Haka, na'am.
Abu Hatim Ar-Razi ya da'afa shi.
Na'am.
Amma an ciro da daga Tahzibut Tahzib.
Na'am.
Ba daga Al-Jarh wa Ta'dil ba. Yahya ibn Ma'in ya da'afa shi. An ciro daga Tahzibul Kamal. To ina da buƙatar in bi wannan mas'alar.
To ai abin da
isbatan wa nafiyan. To dan me shikenan a gani na
abin da nake ci a shiga tumala. A shiga tumala.
Wato malam so kace daga wannan zaman ba za mu kuma wani ba ne?
Ai na ga maka cewa wannan zaman inda zai kai mu.
To inda To dan haka ni abin da nake gani kaga yanzu mun tsaya muna ta tirjiya.
ni amfani da gare ni ai. Yana da kyau ba tirjiya bace ne ga tumala. Duk ƙoƙarin tabbatar da abin da ya kamata ba tirjiya bace.
Yanzu duk aje wannan gefe.
Abin da nake cewa malam.
Alga ta malam. Inda musu zamu yi.
A'a magana musu.
Ni wallahi so ne mu bi abin.
A'a magana musu.
Bi na ilimi in baka haƙƙinka kaga kana faɗa ina ɗauka. A matsayinka na malami da kuma nake neman shirya gunsa in na ganta. Wataƙila kai ma kana da irin wannan tunanin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu ka ga magana duk abin da ya ɗauko ake wannan ja in ja kan asar na Abdullahi bin Mas'ud wanda yanzu muka tsallake. Ai kalbi da Nasiruddin Albani ya ɗau rawi ya sa a mahallin rawi. Kaga ba kai ta ba. Kamar ta zama a farko. Ya ɗauko rawi cikin siƙatun ruwati ya sa a mahallin wani rawi. An yi ko ba a yi ba. In an yi me ya mafita, in ba a yi ba ta ya za a tabbatar da wannan bisa takadiri. Kaga a wani ƙyale ba in ban ci a ni ba na son in ma tadakhul, ina son baka bi bahasinka da irin uslubin da ka tsara. Amma dai misali na baka, kaga da ina son ana fara wannan zan ce ba wannan ne rigimar ba, ga da inda na fara mu faru ta nan. To amma tunda na san magana za ta zo a gaba, yanzu an ga ta mallam nukuda 100 ka ce ka tauna, wataƙila idan yanzu ka fito min da ɗarin nan na bita ni kuma zan iya gano wataƙil 300 ko 4. Kaga na san malam ya yarda da ni a 200. Wacce ce zan ware ta. Malam yana da ja a 110, wacce ce gata ga hujjojinsa na jan. Ni kuma Wataƙila yana da taƙibi, wata in karɓa, wata in mayar, ko din karɓa ko duk in mayar.
Alai ga malam, batun canja rawi da rawi da Ashekul Albani yayi. Wancan rawin da shi Ashekul Albani ya samu matsala a kansa, ai ba kai batun rauni a kansa ba, shi da masika ne.
Wanne?
Shi Amr bin Yahya bin Umara. A to ai kai magana cewa ka ce na bar wannan magana.
Ai da ifi ya ɗauko ya sa sai a mai uzu.
Yau. Yau wato shine. Yau To kaga-
Ya zo ba ya karfa da ya kama a suna da sunan sunan uba ya kusan kama a
To abin da nake cewa shiga ta mala.
sa a mahallin wani wanda Ittifaki ni a iya bincike na kan rauninsa, kuma na da adilla na dan baraka na faɗa zan fito da su.
Abin da nake cewa shiga ta mala. To Amma ni abin da Allahu musta'an.
Irin wannan Rawi mu ci ai wane ya ce haka ne. Akwai rawun da aka ittifaki a samu mutum ɗaya ya balle ko mutum biyu sun balle, amma wanda suka jarraha shi sun faɗi adillan da mufassarai su ne mu'tabarai. Wannan da suka wanke shi wani abu ne da layi utabar, wannan duk yana nan a gefe ba su zai tabbata. Ya kan ya riga tabbata.
Abin da nake cewa,
Ka ga yanzu idan kana da mas'ala.
To amma ina so malai bane in yi magana da zai taimaka yawa. Abin da nake cewa shiga batun mala, ai batun shi wancan rawi da Sheikh Al-Albani rahimahullah ya samu matsala a kansa, wannan babu ta babu ai. Kai kanka ka tafi akan cewa fiqa ne.
A'a, wanda ya cire ba su ka.
A ma'ana wanda ya samu yayi wahamin shi Amr bin Yahya bin Umara.
Bane fa, ba magana wahayi.
A iya haƙuri mala.
Magana kalbi fa ake.
Ina zuwa mala, ina zuwa. Sai ka wajen maida masa radi sai ka ce ai ba shi ba ne a isnadin, wanda yake isnadin shine Amr bin Yahya bin Amr bin Salima al-Hamdani.
Da'ifi.
Kace muttafaqun ala da'afi. To kaga wannan shine akan sa nake magana ne. Duk bayanan akan sa nayi. Amma in wancan ne In wancan ne kaga ba batun magana akan sa.
Da wannan ko bai canja ba.
Na'am, eh.
Tuhumar nan da ne akwai ta kuma.
Akwai ta.
Saboda kaga ta ita ya kamata. Da ita ce a gaba. Da yanzu idan ya zama da ta tabbata yana sanayi. A ƙa'ida ta malaman hadisi gaba ɗaya tafansa sun rubuce. Kuma amfani.
Allah ya gata mala, in za mu buɗe wannan babi. In za mu buɗe wannan babi, Allah ya gata mala.
Adilla sun nuna haka.
Allah ya gata mala. In za mu buɗe wannan babi, za ga akwai abubuwa da yawa masu tarin yawa.
Haka.
Samun juyawa ta fuskar sunan marwaci ko ta fuskar sunan wanda ya fitar da hadisi ko wani abin da yake bai kama da haka. Yanzu ga misali, bari ba da misali akai wata malaka wannan maganar. Ga Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a littafinsa na Bulughul Maram. In ma ɗauki babu izalatin najasa wa bayaniha, ya kawo hadisin Khawlatu binti Yasar wanda take manzo Allah ke ce mata ya kafi kilma wala yadurki asaru. Karshe sai ke cewa Tirmidhi ya rawaito shi da isnadi mai rawi. Tirmidhi kuma bai rawaito hadisin ba. To shi wanda zai ba da damar cewa shikenan Ibn Hajarin wannan kalbin da ya bisa son zuciya ne, ko kuma a'a, ko kuma a'a son zuciya ko abin da ke mai kama da haka.
Azwi ne wannan.
Kaga
Azwi daban, kalbi daban. Allah riga ta malam, kar mu shiga wasu abubuwa da za mu ta ɓata lokaci. Malam Alƙasim, na baka shaja'a a dalilin abin da kai da wani bai kamar sa.
to Gaskiya ne.
Tinkare ne tuna kai tsaye. Daga cikin abin da ya tabbata min mazakutar ka.
Na'am.
Ka tsaya mu tafi kai tsaye kan mas'alolin da suka tara. Amma yanzu mu tsaya a gu ɗaya.
Na'am.
Mu koma da gimar Ibn Hajar, mu ɗauko maganar azwi, kuskure na azwi, domin me zai da abin da ya nasa hadisi ga Tirmidhi, Tirmidhi bai kawo meye ma'ana wannan. Tirmidhi da bai lazumta sihahu a littafinsa. Yau inda za a tuhume shi ce Bukhari shine ya lazumci siha, to za a tuhumi mutum yana son ya sahaha ne. Amma ce Tirmidhi, Ibrahim, ni na ganin ba wannan ne ya goyi a dinga ban abun ba dan magana ta dinga shiga. Za a laga ta malam don Allah, Malam Alkasim, kaga wallahi al'azimi a irin uzuran da nake da su, girmama maganar nan taka ta sa wallahi yau ya kamata ya zama bana Kano. Wallahi yau ya kamata ya zama bana Kano, amma saboda abin da nake cigiya na samu abunka kuma na kaddara ka, da za ka yi ƙoƙarin mu yi mujazancen nan ya zama hiwar ilimi, kai zama hiwar jidali, ka kawo matsalolinka, ka yi min bayanin hujjojinka da maraji'u in duba, in na kawo maka ba ka gamsu ba ka duba kai ma. Za a je ga ƙarshe, dole za a ƙure, ba za a ta yin haka ba. Amma za a ce Ni yanzu watakila kaga nan a jarhi da ta'adili ina da littafai a jarhi da ta'adili sun fi 100. Duk na jarhi da ta'adili ne, kuma al'ada ta duk wanda nake da shi sai na duba shi, dan nakan tsinci magana inda ban zaci akwai ta. Wataƙila a yanzu ma ba cikin lissafi na littafan da zan duba, a bahasin wani abu zai fusge ni in duba in tsinto wani abu. Kaga yanzu a ce a wannan ɗan daka'iku yanzu inda so nake nima in ji yadda kaja a fito da littafan kawai sai rana ta faɗi ai magarba ina ɗibo su, kuma a gama in ce bahasi zan a kai gari ya waye a gunnan zama nake in kwana ne ina bahasi nan ce ban gama ba ku ta jira. Kaga ai ban adalci ba. Amma kai bani hujjojinka, ka banni in bahasi mu sa rana, ka dawo yadda ka kawo bayanan nan naka, wani abu kaza ya ce kaza, wani abu kaza ya ce kaza, ni ma in jero ma da nace muttafaqu ala da'afihin nan ga adilla. Shikenan laga ta mala in taimaka ka karɓa, in ba ta yi ma baka tafi kai bahasi mu sa rana. Ina ganin jama'a za su amfana da wannan karatun har a ƙasa a wajen ƙasar nan.
Insha Allah, insha Allah. To alai ga malam, ni abin da nake magana kai, tunda har malam ya riga ya yanke hukunci akan wannan asari, har yake hukunci kan shi Amr bin Yahya bin Saliba cewa muttafaqun ala da'afihi. Ina gani ai malam ya riga ya yi binciken sa kuma har ya ba da maraji. Yace a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, a duba littafi kaza. A wannan maraji'un da malam ya bayar, nace cikin su babu littafin da ya ambaci cewa an haɗu akan raunin sa.
A'a, ai shi muttafaq ala da'afihi.
Na'am.
Cikin muttafaq wato wanda ittifaqi kan da'afin su zaka faɗa min a cikin ruwatu wanda aka yi ittifaqi kan da'afin su, zaka iya faɗa min rawi biyar wanda a littattafan jarhin ƙarar haka suka rubuta muttafaqun ala da'afi. Ai ciccirowa ake, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, to natijar yawan masu faɗar sai a ce an haɗu kai. Ai ma'ana ittifaqi kenan. Kuma ka sani mala akwai bambanci tsakanin duk, dan ban mu zo kan maganar taqibi ba ne. Akwai ittifaqi, akwai ijma'i. Ga Irshadul Fuhul fi ilmul usul, ba na Shaukani, na Dashti. To ba na Shaukanin ba, gashi nan juz'i 3 ne. Yana bayanin ittifaqi, yana bayanin ijma'i. Laga ta malam agun ka mai ittifaqi mai ijma'i.
Wannan wani babi ne kuma da an zamu shi.
Ah, to ai ka gani kana ta rigimar na ce an ittifaqi. Da bambanci tsakani kai kuma a daidai lokacin alga ta malam maganar da kake kai kuma tana nuna ijma'i. Ni kuma ba ijma'i ne magana ba. Ittifaqi nake cewa. Su kuma malamai sun mayya tsakanin ittifaqi da ijma'i. To menene bambanci tsakanin ittifaqi da ijma'i? Dan saboda mu wuce mas'ala. Me bambancin su alga ta malam?
Ba na so mu shiga wannan layin. Ina so mu gama da wannan layin tukunna. Abin da nake so mallam ina iya haƙuri, ina zuwa.
A ce nake amsa zaka bar to ba na akar maka.
Ina zuwa alhiga ta mallam. To na'am eh.
Alga ta malam ittafaqa muttafaqun ala da'afihi. Ma'anarsa mafiya yawa sun tafi kai. Amma in kowa ne ya faɗa sai a ce ijtama al ulama ala da'afi ko ijtumi'a ala da'afi. Amma da nace ittafaqan na ishara ga akwai wasu da suka yi shuzuzi. In an koma usulu za a ga wannan.
Ban so mu shiga wannan layin, ina da ja akan wannan magana taka Allah shiga ta malam, amma ban so mu shiga wannan layin. Na fi so da waɗannan masalolin. Waɗannan masalolin nakan so mu gama tattaunawa akan su. Masala ta usulu akwai abubuwa da yawa da na fitar a cikin mukaddima wanda za mu tattauna akan su. Amma ba na so yanzu mu bar wannan maganar mu shiga waccan maganar. A har yanzu dai muna kan ita wannan magana da shiga bata malam. Ina so malam ya haƙuri da yanda nake kawo masa bayanan, ya haƙuri.
Wallahi alga ta malam in dai abin nan zai fita daga tsarin hiwari ilmi to zan fita daga ciki.
No. To afwan, to bismillah.
Ni dai jidali ni ba zan jidali.
A'udhu billahi min akan magana zan yi haƙuri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yuzallil man kana ma'ahu al-haqq wa in kana farda.
ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام ضرا.
Ba maganar zafin muke ba. Allah ta malam, Allah ba da tsaya ne. Ba za ka dora. Lokacin nan na kar mu ɗauko sabon jawabi.
To a gurguje gaskiya abu na farko da kai matashiya akan shi, na farko a sa Allah cikin al'amarin nan.
Haka ne.
Wannan abun yana da muhimmanci akan shi. Na biyu kuma maganar abin da ya shafi tattaunawa nan ba an zo a nuna karatu ba ne, ana ƙoƙarin fito da ainihin hakan ma'ana wai dole sai na yi galaba ba, wannan shine abin da aka to da shi.
Da ma dai da karatu. Ya
Abin da ni yake ganin za a yi, a kar abin ya juye daga baya ɗauki wani uslubi wanda ba shi ya kamata.
ba na gani bane.
Abin da nake ganin za a yi, a yadda na fahimci malam, kai kana so a yi adilla ɗin ne gabaki ɗaya.
Yadda mai arzin na.
Yawwa, to yanzu kenan abin da malam Alƙasim zai yi, zai faɗi matsalolin ne ba tare da naƙadi ba ta ɓangaren shi, cewa tun da ya faɗi matsala 110 wani abu a gurguje, yanzu waɗannan matsalolin a minti 10 watakila zai iya faɗa.
Ni wani arzin yi haka iya kawo musu. Zai iya faɗar su. Ka gani?
Yawwa, tun da zai iya bayanin minti matsalolin nan a minti 10, in na fahimce ka, kai kuma abin da kake so bayan ya faɗi matsalolin a baka lokaci kai bincike akan sai a dawo a zauna.
A'a, ai amma gaskiyar magana bincike kansu sai a wujihar adilla ta sa.
Na
Sai ya faɗi wujiha ta dalilinsa na inkari. Shi ne zai ban damar in bincike.
To a akramaka Allah, ina Mala Alƙasim ya haƙuri.
A ba buƙata. Yanzu niƙashi muka yi da kai da nawa.
Abinda nake gani kuskuren da aka yi gaskiya, kuskuren da aka yi tun farko, zaman nan ya kamata a ce yana da ƙa'ida.
Ai kawai hujjoji na baka Malam Alƙasim.
Na faɗa Mala Alƙasim sanda muka yi waya da shi, nace wannan zaman da za ku yi ku ɗauka kuna karantar da duniya ne, musamman tun da ana ɗauka. Ku ɗauka cewa ba iya nan mutanen ɗakin nan ba ko mutanen Kano, yanzu nan duniya ko ka taka ko ke karantarwa. Ni na ganin don mu sauwaƙe ma kanmu aiki, musamman yadda ka faɗa lokaci yana da tsada. Wallahi da gaske ne lokaci yana da tsada. A mu sauwaƙe ma kanmu aiki. Abu na farko shine watakila ta yawa matsaloli 110 wani abu da shi Mala Alƙasim yake da ja a kansu, in ba ya faɗi su ba ka san da wata matsala da wata matsala ba ce.
Dole ma sai ya
Yawwa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma kaga irin yadda ya ɗauko usulubin bayani, shi kan shi bayanin matsalolin watakila ta yawa mu kai magariba bai gama bayanin matsalolin ba. Wannan kuma bayan duk an gama bayani,
da kwai saboda ko za mu kai
tashi za a yi a baka lokaci. Ina zuwa.
A'a, ba batun tashi. In ya gama faɗa, tunda yana son in bi su, yanzu yi min arzin adillarsa. In yana son bayan ya gama bijiran mu, dan akwai wataƙila wacce ba sai na duba littafi.
To abinda nake cewa a karama kallahu, tun farko abinda ya kamata a yi akan zaman nan, ina zuwa malam.
Take zan iya waiwayar ta yanzu misali, a yi haƙuri, in baka misali. Yanzu maganar da na ce muttafaqun ala zafi.
Ina zuwa.
Na ci ƙoƙarin ban malamin sai na zo mai takibi. Sai ya kafi kuma yana nasabta min ijma'i. Ni kuma ban magana ijma'i ba. Ittifaqi ne magana, ma'ana aksariya.
Allah shiga ta malam, ba haka nake nufi ba ni ba.
Ah, to malam ka kawo wasu dama wani rawi ne ba a samu wasu sun wanke ba.
Ina ganin
Eh?
ni ba ni ba ne mai bayani. Ni dama matashi yaran idan a samu maslaha akan zaman. Abinda ni nake ganin tun farko ya kamata a yi, kamar yadda na ce muƙaddara duniya aka zauna ana karantarwa, ya kamata gurin ardil adilla na Malam Alƙasim akan abin da zai bujuru ya zamanto zaman yana da ƙa'ida. Amma ma dama yana magana za ka sa baki, kana magana ya sa baki, to ɗaya daga cikin hanyoyin da ba za a samu natija ba gaskiya. Wannan shine na farko. Amma zaman nan da an yi shi akan ƙa'ida, a Sheikh Malam Abdul Jabbar zai yi minti 30 bayan Malam Alƙasim ya yi ardil adilla akan abin da shi yake ganin ba daidai ba ne. Ka ɗauki minti 30 kai naƙadi, sanda kake magana ba zai ce maka komai ba, sanda yake magana ba zai ce maka komai ba. Mutanen da duk saƙo zai je musu, Allah ya ba kowa hankali wajen auna abin da Malam Alƙasim zai faɗa da abin da kai zaka faɗa. Ina ganin wannan zai taimake mu, domin a in kamar yadda ka faɗa, idan Malam Alƙasim zai sardil adilla ɗin ne, matsalolin ya faɗe su kowa ya ji ga matsalolin, to sai kuma a kuma sa wata rana ta tattauna akan matsalolin.
Shine gaskiya.
Yawwa, yanzu kawai kenan Malam Alƙasim zai faɗi matsalolin ne sai a tashi, sai a kuma
Tantance ya zauna. Ya zauna ya tantance kuma an zauna a tantance.
ko sai a kuma sa wata rana ta zaman.
A to ai da ragowar lokaci yau.
A'a, yau wato idan ya gama faɗar matsalolin gabaki ɗaya, watakila lokacin da ya rage bayan ya gama faɗar matsalolin, to yana da kyau a yi ƙa'ida.
Sai ya dawo ya ce to matsala ta farko ita ce kaza a cikin matsalolin 110 wani abu, to za mu fara da ita. Zan yi minti 15 misali in yi bayani akan ta, in naƙadi akan ta, kai kuma muna zuwa sai a dawo maka da abun maganan, sai ka yi minti 15.
A gaskiyar magana, ga wanda yake da mumarasa ta bahasi, ba a yi wa bahasi lokaci. Ta yi wata matsalar ma a minti 2 a gama, wata kuma ta ɗau awa 10 ita kaɗai. Saboda ni a gani na kawai abin da za a yi dai duk wanda yake bayaninsa a bar shi ya sauka. Kai da za ka yi mai taƙibi sai ya gama sai ka ɗora. Saboda idan adillansa suna da yawa za a ce a zubar da su saboda minti 30 ya cika. Ko shi ya koro bayani ko ni na koro bayani, a bar bayani ya zuba a ji har ƙarshensa sai a ɗora. Wannan shine.
Saboda a samu
Ai na yadda da bayanin da kai, amma dai ni magana cewa minti 30 wannan minti 30 wancan, shi nake ganin su masailin kowa za su karɓa ka ba. Akwai wadda gajeriya ce, akwai wadda doguwa ce, akwai wadda kuma mutawassida ce. Haka ni a gani na magana ce mai sauƙi. Malam Alkasim ya yi bahasin nan, mas'alolin nan ya zo da su, hujjojinsa ya zo da su, ya mun bayani. Abin da nake da ta ba zan bincike a kai, ya bani maraji'unsa in ɗauka. In ma yau bai gama bayanin nukudin nan 100 ba, mu kuma sa wata ranar a kuma ba shi damarsa yanzu bai ta bayanansa. In ya gama, in bai gama ba mu kuma sa, za a iya da gobe ma ni a shawarata a ɗora. Wallahi in ta kama akon 10 yana arzin hujjaju nasa daidai ne, gaskiya ta cancanci haka. Ya gama arzin adilla, bayan ya gama ni kuma in juyo. Abinda na gamsu bincike na tabbata min abin da ya faɗa haka ne, ai ci gaba ne gare ni in karɓa. Abinda adilla suka nuna min abin da ya faɗa ɗin nan da wani a ciki da wata a ƙarƙashin ƙasa, ni kuma fito da dalilai na. Da abin da muke dai muna son ya zama mu samu shiriya. Amma kamar da ka faɗa a sa Allah a ciki, alga ta malam, ni fa a fahimta ta. Gashi wasu daga yan uwa shaidu ne kuma ina da ma rubuce-rubuce. Na sha tadda hadisai ko takhariji na malamanmu in bahasi in samu da wata kankwasa a kai in musu takibi. Ina da shi a littafai da yawa. Tun jama'an ba saba da wannan bahasin saba. A bisa tsari na ihlasi, alga ta malam, bayanin nan ga abin da ya jawo shi. Kafin mu tsalle mu tafi kan waɗannan rigingimu, mu fara fito da yar, mu yadda cewa ga kuskure, i wannan abu kuskure ne, sannan mu tafi kan abin da ake ganin da gyara, ni kuma a ɓangare na a gyara mu. Amma ka alga ta malam, da ƙarfe abin da ni shi nake haskawa, kuma abu mai girma mai haɗari shine cewa Allama Darraka Hufaza kamar Sheikh Albani a dalilin ya soki carbi ya ɗaura ya sa a mahallin rawi. Wannan ba ƙanƙanuwar magana ba ce. Ya gamata inda wata hujjoji da suka nuna bisa kuskure a nuna. Ni kuma na faɗi dalilin cewa yana sane. In bayani ya nuna ina da gaskiya, kar a ce Abdul Jabbar ne, wannan Albani ne, ba ruwan Allah da wannan. A gaya jama'a wannan abu da ya faɗa kuskure ne, wannan rawi ba shi ya karɓo hadisi ba. Dan me shi Albanin yana da wannan bayanan na cewa rawun nan zai yi a inganta hadisin da shi ya cire shi ya sa wani? Kuma da akwai adilla ai da na kawo da suke daɗa tabbata yana sani. Daga ciki ai shi Darimin da kansa a ƙarshe ya faɗi rawul a ala na hadisin, ya gan shi da idansa, kuma a littafin nasa bai canja rawul a ala ɗin ba. Kaga ya san ba wancan ba ne da yasa. To wannan ai ba gata muka yi mai ba. Muka rufe yanzu muka ce daidai, Allah kuma ya san